Bakinta na jini. Farida na wuce ta ce, "Dama a cike nake da ke, gobe ki kuma zagar min iyaye. Kuma ke in gidan na naki uban ne sai ki kore ni." Daga haka ta fice daga ɗakin. Ajida in banda kuka ta kasa yin komai, ko tashi ta sake ta kuma Farida ba ta sake yunƙurin yi ba. Abu Sha bai dire ta a ko'ina ba sai kan gadon. Bayan sun shigo ya haura sama da ita. Ita kam sai kallon shi take yi, idanunta na lumshewa don bacci take ji. Fita ya dawo da ledan abincin da ke mota, da mamaki ya tsaya kallon sa ganin har ta fara bacci. Ƙarasuwa ya ciki ajiye ledan abincin daga ƙasa, ya hau kan gadon ya ɗago ta a hankali ya buɗe limsassun idanunta ta kalle shi. Sulalewa ta yi da muryar bacci ta ce, "Bacci zan yi." Ta koma za ta kwanta, ya yi saurin riƙo ta ce, "Eat before you sleep." Ta zumburo mishi baki ta ce, "Na ƙoshi ne, ba na jin yunwa." Tana yi tana lumshe ido. Haɗa rai ya ce, "Come on, kin tashi kin ci abinci ko kuwa? Da kika ce mene ɗin ne kika ƙoshi? Da kika ci mene ɗin ne kika ƙoshi?" Bata buɗe ido ba ta bashi ansa, "Ba na sha ice cream ba." Ɗan tsaki ya ja ya ɗago ta ya ɗaura ta kan cinyar shi, ya janyo ledan ya shiga ɗebo abincin yana bata a baki. Da ƙyar ya samu ta ci kaɗan ta ce mishi ta ƙoshi. Ba dan ya so bai ya bar ta abincin haka nan, kayan jikinta ya shiga ƙoƙarin cire mata. Da sauri ta tashi zaune ta ware ido tana kallon abin da yake son yi mata. Kallon ta shi ma ɗan ya ce, "Me, har kin gama baccin?" Ta gyara zama ta ce, "Ba fa baccin nake ji ba dama." Bai kula ta ba, ya ci gaba da cire mata kayan, sannan shi, "Wanka zan yi miki." Ya ce, "Duk baki wanka ba." "I want my baby to stay clean." Ta tsuke baki jin ya ce babyn shi, ta ce, "Ni ban yin wankan kuma sai an jima." Bai bi ta kanta bai cire duka kayan da ke jikinta, sai nan naƙewa take yi wai ita kunya ya rage daga ita sai ina ba sai janyo tawul ya ɗaura mata cak ya ɗauke ta har hanyar toilet da ita. Sai da ya je bakin toilet ɗin, ganin da gaskiya yake, ta yi maza ta sauko daga jikin shi. Har cikin ran shi ya ji wannan wuntsular da ta yi, saurin riƙo ta ya haɗa rai ce, "Kina da hankali kuwa? Baki san da baby na a jikinki ba? I will slap you next time you try this shit." Zumburo mishi baki ta ce, "To zan yi wankan da kaina na ce." Tsaki ya ja ya kamo hannunta suka shigo toilet ɗin. Tana nan tsaye har lokacin yana riƙe da hannunta ɗaya ya haɗa mata ruwan wankan a bathtub, ya juyo zai cire mata towel ɗin, ta yi maza ta riƙe da ƙarfi ta yi rawar da ido ta ce, "Don Allah mana ya Abu, zan yi da kaina na ce." Kallonsa kawai yake yi ganin yadda ta yi magana har idon ta ya ci ciko, ya ji janye hannayen shi a hankali yana kallon ta ya ce, "Be careful." Ajiyar zuciya ta sauke, ya janye mata curtain ɗin ya je ya zauna daga gefe yana jiran ta gama. Bata fita 8 minutes bata fito daga cikin abin wankan ɗaure da towel ɗinta. Da sauri ya miƙe ya ɗauke ta cake waje da ita. Gaba ɗaya gadon ya jike wani ɗan box ya fidda hand dryer a ciki, wai ya Abu ke yin duk waɗannan abubuwan. Wani part ɗin zuciyarta kam daɗin abin da yake mata ta dinga ji. A hankali ya shiga drying gashin kamar mai tsoron taɓawa. Ita kan Batul har wani lamshe ido take yi don jin daɗi. Sai da ya gama drying ya ɗauko man gashin shi ya shiga shafa mata. Sai ya packing mata gashin ta. Dariya yadda ya packing gashin ya bata. Murmushin shi ma yayi, yana gama ya shafa mata nashi man jikin, ya fesa mata cool turarukan shi. Tana zaune ya buɗe wardrobe ɗin shi ya fiddo wata shirt ɗinsa blue mai dogon hannu da boxer ɗin shi shi ma blue and black sabbi duka ya miƙa mata. Shi da kanshi mamakin kanshi yake yi kan abin da yake aikatawa. He never thought he will be doing abubuwan nan for a lady. Wara mishi ido ta ce, "Na me?" Ya ce, "Wear them. Ko kina da kayan da zaki saka ni a nan?" Da sauri ta kaɗa mishi kai ta ce, "Yeah, akwai su a wancan ɗaki." Shi sam ya ma manta da su baki ɗaya ce, "Yeah, I know, I want you to wear this." Ta maraice mashi za ta yi magana ya riƙo ta zai janye mata towel ɗin, ta fasa ihu ta riƙe. "Ai zan saka." Miƙa mata yayi ta karɓa a sanye ta ce, "To ni kam ka rufe idon ka." Dariya ta bashi ce, "In karɓa in saka miki kenan?" Da sauri ta girgiza mishi kai da murmushi a fuskan shi, "Then wear them." Kamar za ta yi kuka ta shiga bare boxer daga cikin leda. Shi ya karɓa ya buɗe mata su ya miƙo. Da sauri ta juya za ta yi toilet. A guje maza ya fusgo ta. Haɗarai ya ce, "Ban hana ki tsalle ba." Ta ce ta ce, "To ba zan sake ba." Ganin ya tsare ta da ido ya fara saka kayan shi ko sai mugun smiling yake yi. Bai san lokacin da ya furta "Wow" ba bayan ya ta gama sa kaya. Ita kam kasa ɗago kanta ta yi ganin yar rigar iya cinya. Takowa ya zo gaban ta ya ɗago haɓar ta yana kallon ta. "You look cute." Ita kam kasa ɗagowa ta yi ta kalli shi, sai ji ta ya ɗaga ta ya yi gado da ita a jikin shi ya kwantar da ita. Bangaren Ajida kuwa kuka ta dinga rizga kamar an aiko mata labarin mutuwa. Ganin kukan ba taimakon ta zai yi ba, ta ɗauko waya ta shiga neman layin Aliyu. Har ya gama ringing bai ɗauka ba, bata daina kiran ba har sai da ta ji an ɗauka, sannan ta fashe mashi da wani matsanancin kuka tare da sakin wani razanannen ƙara da ya sa shi runtse ido. Kuka take yi sosai ta shiga koro mishi jawabin ƙarya da gaskiyan abin da ya haɗa ta da Farida, kuma ya zo ya fita da Farida, in ba haka ba za ta bar mashi gidan shi. Shi ya san Farida ba ta ji, amma bai taɓa kawowa har za ta iya yi wa Ajida duka ba. Mata ta yi gashi nan zuwa kan gadon ya koma yana tunanin barin Batul ita kaɗai a gida. Gaban desktop ɗin shi ya je ya yi activating CCTV sannan ya yi scanning gidan.
Parking ɗinta ya sannan ya fita ya bar gidan. Cikin minti kaɗan ya isa gida, kai tsaye ɗakin Ajida ya isa, ya tarar da ita zaune kan gado sai kuka take yi, duk bakinta ya kumbura. Nan ta ci gaba da shirgo mishi ƙarya da gaskiya, ba ƙaramin ɓacin ransa ya bai shiga rarrashinta. Ganin yadda rarrashin ke ɓace ta fara murnar zai yi wa Farida koran kare a gida. Da murna ta biyo bayan shi kofan ɗakin Batul ya tura. Farida na kwance can gado tana playing Word Crush a wayar Batul. Miƙewa sai zaune tana kallon su, duk yanda gabanta ke faɗuwa ganin yanayin fuskan shakan bai hana ta ɗara fuska ba. Ta miƙe tsaye ta ce, "Ya Abu, tun ɗazu fa na dawo ina ta neman ku, ina bestie na suke? Ita ma bata nan." Ta shiga leƙa bayan shi ko za ta hango Batul, sai lokacin ma Aji ta san Batul bata gida ashe. Fisgo ta ya ce, "In the next 5 minutes ki tabbatar kin gama tattara kayanki, you are going back up." Ganin murmushi shimfiɗa fuskan Aji ta haɗa rai ta kamar bata ji me ya ce ba, ta ce, "Ya Abu, ka ce ta bamu waje, zan yi maka magana, bana son gayyar sa ido." Wani tsawa ya mata ya ce, "Ba magana na miki ba." Haɗa rai ta ce, "To ya Abu bana ni fa hutuna bai ƙare ba, kuma ni ba wajen ku na zo ba." Wani tsawon da ya daka mata ya sa ta razana ta kasa ƙarasa maganan, ta ce, "Ya Abu, ni gun Batul amma ta siya min ticket na zo fa." Ganin yana yowa kanta yasa ta fasa ihu, ta isa wardrobe ta shiga haɗa kayanta. Ajida duk da tana murna amma ba haka ta so ba, ta so ya rama mata dukan da Farida ta yi mata. Ya yi mata korar kare. Suna tsaye Farida ta shiga haɗa kayanta tana hawaye har ta gama ta zo ta tsaya gaban shi ta ce, "To ina Batul ɗin? Jira ta dawo sai in tafi." Bai kula ta bai kamo hannunta ya shiga janta har suka sako ƙasa. Ajida kam hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, dan dama so take a barta daga ita sai Batul a gida. Har ƙasa ta biyo su tana yi wa Farida habaici, ita kam ko kallo bata ishe ta ba. Suna shiga mota ya tada suka tafi. Har cikin sa'an ta Zainaba ya sauka nan cewa hankalinta ya ƙi kwanciya kan abin da Aji ta faɗa mata. In ku gaskiya ne, ai da sun kaɗe dan kishiya ba a bar so bace, ko cikin mafarki ba zai ma yiwu ba ne. Aliyu ya raina musu hankali, amma kuma menene za su yi maganin shi. Maci amana kawai. So take kawai ta isa gida ta fesa wa Momi labarin cin amanan da ɗan matsiyatan nan ya yi musu. Dan ba Aji da kaɗai ya yi wa ba. Ko jiran driver ba ta yi ba, ta tare taxi ta yi hanyar gida. Suna isa ta ce driver taxi ya jira ta a kawo mishi kuɗin shi. Ta shige cikin gida, jikinta sai ɓari yake yi kamar ita aka yi wa kishiyar. A hakimce ta tadda mom ɗin Aji da zaune a falo. Da mamaki mom ke duban Janaba ta faɗo cikin ɗakin ko sallama babu, ta ce, "Ke kuma daga ina haka? Kamar ana tunkuɗo ki. Me ya faru kika dawo da wuri haka, ke da zaki yi har sati 2?" Waje ta nema ta zauna, jiki na ɓari mom ta gyara zama ta ce, "Ke ko lafiya haka? Ya Aji da take?" Gumin da take yi ta goge, sannan ta shiga kora mom bayanin duk abin da ya faru tun zuwanta har zuwa zancen cikin da ke jikin Batul da kuma abin da Aji ta faɗa mata kan cewa Batul matar Aliyu ce. Wani irin zabura mom ta yi daga kan kujerar da take zaune, ta dafa ƙirji tana rafka salati tare da cire ɗan kwalin kanta da ya bayyana gashin kanta mai tsawo da sheƙi tana fifita da shi. Dan wani irin zafi take ce duk da esin da ke aiki. Ta ce, "Zainaba, ba na son zancen banza, wani Aliyu ne ya aure? Ba dai na Hauwa ta ba. Ina ba Aliyun Ajida ba ne ya ƙara aure." Zainabu da ke zaune ta miƙe ta ce, "Shi ɗin ne kuma ma, dan wulaƙanci irin nasa har ciki ke gare ta yanzu wannan tsinanniyar yarinyar wai ita ce matarsa, duk ba a sani ba." Cikin ɗaki mom ta shiga sai ga ta riƙe da gyale da jaka tana ta sababi, ta ce, "Ni Bilkisu za ta wulaƙanta duk burin da na ci akan Ajida? Su da zaman lafiya sai dai su ga wasu na yi. Shi ma munafikin Aliyun shi ne har da dukar min ya ko to duk sai sun ci ubansu gabaki ɗayansu. Dan sai na sa sun yi kuka da idanunsu, munafukai kawai. Wannan ciki sai ya zama sanadin rushewar farin cikinsu baki ɗayansu. Sai na nuna musu kan kishiya babu abin da ba ma yi, mafi ƙarfin zama da ita. Ko da tadda ta muka yi, bare kuma an kawo mana ita a munafurci." Ta faɗa tare da wani ɗan guntun murmushin takaici. Ta kalli Zainabu da ta koma ta zube kan kujera tsabar gajiya, ta ce, "Yaya, ina kuma za mu? Ni wallahi duk na gaji, in na huta sai mu tafi." Ta watsa mata wani irin kallo ta ce, "Baki da hankali, ina ga a ce miki an yi wa Aji da kishiya, ki har lokacin hutu ke gare ki. Ai kin gangamin huta to sai na ga an ɗaga wa Bilkisu hankali ita da zuriyar ta baki ɗaya. Na ga sun wulaƙanta sun ɗanɗani baƙin ciki da suke jefa ‘'yata, sannan za ki samu damar hutawa kan ‘'ya'yana biyun nan. Babu abin da ba zan yi wa mutane ba, bare ma Aji da wacce tafi komai soyuwa a gare ni, duk burina yana kanta. Sun jawo wa kansu. Maza ki tashi mu je." Rai ɓace Zainaba ta miƙe da ƙyar duk dan duk jikinta ciwo yake mata ga gajiya. Suka fita waje. Sadi direba na ganin Mami ya washe baki tare da ƙarasa wajen, ta ce, "Hajiya, fita za mu yi kenan?" Ta ce, "Eh, maza ɗauko mota ku je za mu yanzun nan. Ku ji za mu yanzun nan." Zainab bata ce komai ba sai bin Mommy da take yi a baya kamar wata luluwa. Sai da ya fita da motar bayan sun shiga sun zauna ta dubi Mom ta ce, "Wai gun wa za mu a Kuje?"
Mami ta kaɗa kai ta ce, "Wajen wani malamin za mu mana. Wannan ma ya fi kowa iya aiki, don shi bai ma san Allah ba, matsafi ne sosai na bugawa ma a jarida. Sannan shi ba kowa yake wa aiki ba sai in kana da connection. Kin dai san 'yan cikin ƙauyen garin Abuja nan da ba su san wani addini ba. To gun shi za mu. Hajiya Ramatu ta daɗe da ce min za ta kai ni gun shi. Ban samu mun je ba sai kwanaki ne da na raka ta kuma na ga aikin ta ya kammalu in no time. Kin ga har ta samu ta auri wannan ambassador. Matan shi kuma sun shiga gari yanzu, daga ita sai 'ya'yanta da ta kawo suke zama a can. 'Ya'yan mijin nata ma ta kore su, kuma mijin bai isa cewa komai ba. Yanzu ma can ɗin za mu, dan ni na tabbata bani da maƙiyiya kamar wanda zai taɓa min 'ya'ya." A bakin gate muka tada driver ɗin taxi shi da mangal yana ta mishi zuba. Sadiya Anty Zainaba ta ce ya ba da kuɗin motar, ya ciro ya miƙa, suka ɗau hanyar Kuje. Sai da suka shiga can cikin ƙauyen sannan ta ce wa Sadi sun kawo. Nan yayi fakin suka fito suka isa 'yar bukkar hatsabibin bokan nasu mai suna na Murje. Hawaye kawai Farida ke yi don ita sam bata shirya tafiya ba yanzu. Abu kam driving yake yi hankali kwance, ko kallon ta bai yi ba. A hankali ta buɗe baki ta ce, "To ya Abu, kaga bari in kira Amma in faɗa mata ina zuwa, kar ta ga na yi dawowan baza." Wani irin kallo da ya wurga mata ya sa ta saurin sunkuyar da kai, bata sake ɗagowa ba sai da ta ji ya ja ya tsaya da motar. Jiki a sanye ta ɗago kai tana ce airport suka zo. Duk ranta ba daɗi, ba ta yi sallama da Batul ba. Ganin ba airport ba ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya tare da murmushi. Fita ya daga motar yayi gaba, ita kam tana nan zaune nan bai ce ta fito ba sai da ya je bakin ƙofar shiga ya ganta zaune cikin mota. Ya daka mata harara ya ce, "Kin fito cikin motar nan ko sai na zo na fidda ki, mara kunya?" Ba shiri ta fito tana zumburo mishi baki ta bi bayan shi. Numfashinta ne ya kusa ɗaukewa ganin irin tsaruwar gidan. Ta sha ganin gidaje masu kyau ko designs ɗin ya Abu, amma wannan daban yake, ya tafi da ita ba kaɗan ba. Bin shi kawai take yi har suka ƙarasa hawa sama, ya buɗe wani ɗaki ya shige ciki. Bayan shi ta bi ita ma ta shiga. Batul ta hango kwance kan gado tana bacci hankalinta kwance. Bata san lokacin da ta fasa wani ihu tana faɗin, "Sweetheart, ashe kina nan, shine kika bar ni solely ina ta neman ki." Tana yi tana nufar gadon da niyyar hawa, da hanzari ya fusko ta yana mata bugun kallo ce, "Baki da hankali ko? Tashin ta zaki yi daga bacci?" Ta zumburo mishi baki ta ce, "To ai ni ban sani ba." Ya ja tsaki ya jefar da ita ya koma gaban kwamfuta, da alama tun da ya fita baccin ta take yi hankali kwance. Dan murmushi ya dawo bakin gadon tare da hawa yana kallon kyakkyawar fuskar ta. Hannu ya sa ya gyara mata gashinta da ya bazar tun ɗazu, sannan ya gyara mata duvet ɗin. A hankali ta buɗe limsassun idanunta da ke cike da bacci ta sauke su kan nashi. Murmushinta mai kyau ta yi mishi ta sake mai da idanunta ta rufe su. Shi ma har lokacin murmushin ne a fuskan shi. Farida ikon Allah ta tsaya gani. A hankali ya sunkuya ya kisan goshinta sannan ya shigo ya sako daga kan gadon. Farida ya gani duk ta wara ido tana kallon abin da yake. Harara ya sakar mata ya ce, "Kallon na lafiya ne, mara kunya kawai? Saura ki tada ta kuma, if you try something stupid sai na yi maganin ki, dan yanzu ma ba ƙyale ki ne ba." Daga haka ya fita, ita kam yana fita ta murguɗa bakin ta ce, "Musifaffe." Ta windon ɗakin tana kallon yadda tsarin gidan mai kyau yake. Mummy zaune gaban boka na Murja bayan ta gama zayyano mishi abin da ke tafe da su tana haki, sai da ya gama jin bayanansu sannan ya ɗago kanshi tare da janye abin da ke kife a kan nashi mai kama da hood. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin mutum ne zaune a gaban su don ko kaɗan ba shi da kyan gani. Baƙi ne ƙirin, sannan ga wani shaftetan maki shimfiɗa a fuskan shi, irin mazan nan ne murɗaɗɗu. Su Mom hankali kwance ko tsoron halittarsa ba su ji ba. Magana ya fara da wata irin razananniyar murya ya ce, "Duk na ji bayananku kuma za ku samu aiki daidai buɗewar jakarku." Mami ta yi karaf ta ce, "Ai ina in dai kuɗi ne baka da matsalar su, ranka shi daɗe. Muna son wani yarinyar a fara ta kanta, ba abin da ke cikinta kaɗai za a halaka ba, har ita ma ina son in son samu ne muna so ta bi shi. In ya so daga baya sai mu san yadda za a yi da sauran matsiyata. Don ni har iyayen yarinyar nan sai na so ganin bayansu tunda su ma ganin bayan mu suke son yi." Ya saki wata shegiyar dariya da gama jin maganganunta ya ce, "Aikin ki ya gama, a miƙo su tukunna sai ki ji kanun bayani." Jiki na rawa Mom ta janyo jakarta ta shiga zazzage mishi maƙudan kuɗin da ke cikin jakar masu uban yawa, kai ka ce ita aka yi wa kishiyar saboda yadda jikinta ke ɓari. Sai da ta juye ta sannan ta ce, "Ga su nan ranka shi daɗe. In ma da ƙari za a biyo ka da su." Bai ce komai ba ya ɗauko wata jaka ya ciro wani abu. Shi ba nama ba sannan ba jini ba. Ƙulle a leda ya miƙa mata ya ce, "Wannan abin da na baki za ki jefa cikin kogi. Ba za ki buɗe baki ba har sai kin gama aiwatarwa. Yadda zai ɓace cikin ruwan nan haka nan cikin jikinta zai ɓace, ita ma ta bi sawu."
Mom jiki na rawa ta sa hannu biyu ta amsa kamar wacce aka miƙo wa abin kirki, ta shiga ce mishi, "Na gode, ranka shi daɗe." Anty Zainab ta ce, "Muna nan dawowa ba da daɗewa ba." Shi dai bai ce komai ba har suka gama babatunsu suka fita. Anty Zainab ta ce, "Yayi, kin ga wannan mutumin da gani ba na wasa bane, dan har firgita ne da farko." Mom ta yi murmushi ta ce, "Ai Bilkisu da zuri'ar ta wasa suke da ni, ba su san wace ce Zuwaira ba har yanzu. Sunana kawai suke ji." Suka sa shewa gaba dukkansu biyun suka ci gaba da hirar abubuwan sharrin da za su jefi zuri'ar Amma da su har suka iso inda motar Sadi take. A firgice ya tashi daga baccin da yake jin an buɗe motar ya shiga. Mutsutsuke ido ya ce, "Hajiya, ashe har an fito?" Ba su ce mishi komai ba, tunawa da suka yi da gargaɗin da bokansu ya musu kawai suka faɗa mota. Taɓa baki ya ganin babu wanda ya kula shi, ya ja ƙofar ya tada mota suka tafi. Wajen 11 dare suka iso garin Abuja, sai da suka zo dab da Jabi sannan Momi ta shiga taɓa Anty Zainaba ta tsaida Sadi a wajen. Hakan kuwa aka yi, fakin suka fito suka gama tsafe-tsafensu suka dawo mota suna ta murna tare da fatan samun nasara har suka isa gida. Kan shi ya kifa jikin steering mota yana tunanin stress ɗin da ya shiga kwanakin nan. Sam hankalin shi ya ƙi kwanciya da barin Batul ga wannan sarkin 'yan rawan kan tazo. Za ta ƙara mishi akan na da. Iska ya furzar bakin shi. Ya tada motar ya hanyar gida yana tunanin yadda zai shawo kan Aji da ya bata haƙuri. Fage ne ya fito daga mota ya shiga gidan kamar kullum, tana nan kwance idonta a kumbure. Tana ganin shi ta fashe da wani kukan, ya san haka zai faru shi yasa ya shigo a shirye. Rarrashinta ya shiga yi da bata baki as usual, don aikin kenan kullum. Ita kan murna cike faranta jin bayanin da su Mom suka yi mata a waya. Sai da ta gama bashi wahala sannan ta sauko kamar ko da yaushe. Daga nan suka faɗa wata duniyar. Ko masallaci bai fita ba, nan gida ya magrib da isha. Ita kam tana kwance har sai da yayi da gaske tukunna ta tashi ta yi alwala ta haɗe sallolin da duk ma babu nutsuwa cikin su. Tana idarwa ta dawo jikin shi ta shiga yi mishi wasu abubuwan, amma gaba ɗaya hankalin shi na wajen Batul. So yake je ganta dan ya san ba kowane baccin take ci ba, ba kowane abincin take ci ba. Sai kayan kwaɗayi, amma Firaji ta ƙyale shi, ita ko tambayar inda ya kai ta ma bata yi ba. Kamar yadda ya ce kar ta tada ta, bata yi karambanin tada ta ba. Ƙasa ta sauko tana zagaye gidan tana yaba kyan da ya yi mata. Sai da ta gaji don kanta ta hau sama. Bata daɗe da dawowa ba Batul ta farka. Da mamaki take kallon Farida, ta ware ta ce, "La, yaushe kika zo? Wa ya kawo ki?" Farida ta yi dariya ta ce, "Wannan baccin naki ai har sace ki baki sani ba. Tun ɗazu fa kike kwance." "Wani irin tun ɗazu? Bai jima ba fa da na kwanta," in ji Batul tana ƙoƙarin saukowa sallah. Azahar ta ɗauro alwala ta yi, daga nan suka sauka ƙasa suka yi kicin. Farida sai santin gidan take yi. Farida ce ta shiga haɗa musu lunch. Batul kuma na zaune kan island ɗin kicin ɗin. Ina time Farida ta haɗa musu spaghetti tana yi suna ta shan hira. Sai da ta gama sannan ta yi musu serving a bowl ɗaya tana tunƙaro Batul da shi. Dariya take, fuskar ta ɗauke ta toshe bakinta. Farida ta ce, "A'a, me hakan?" Da ƙyar ta samu ta iya buɗe baki ta ce, "Kin saka cheese, ba na so." Da mamaki Farida ta tsaya kallon ta don ta san da son cheese saboda ita ma ta zuba. Ta ce, "Cheese ɗin ne ya sa ki kamar zaki kuka?" Ta buɗe baki kenan za ta yi magana ta ji amai na yunƙuro mata. Da gudu ta sauko ta yi sama. Faridan ma a guje ta ajiye fork ɗin hannunta ta bi ta a baya tana tambayar ta ko lafiya. Sai da ta gama kwarara amanta a toilet sannan ta ɗago. A galabaice duk ba ta da ƙarfi. Farida duk ta ruɗe sai hawaye take, ta rasa yadda za ta yi, gashi ta bar wayoyinsa a wancan gidan saboda tsabar masifan shi. Kamo Batul ta yi daga toilet ɗin ta wanke mata fuska sannan suka fito kan gado ta kwantar da ita sai mai da numfashi take. Tashi ta yi ta fita ta dafo mata noodles. Cikin lokaci kaɗan nan ma Batul turewa sai ta ce ba ta son ƙamshin shi. Farida duk ta damu ta ce, "Basu, wai me ke damun ki? Dama yana miki haka? Kuma yaushe kika zama allergic to cheese da har zai na sa ki amai?" Batul dai shiru ta yi mata tana mai da numfashi a hankali kamar mai ita ce, "Orange juice zan sha da toast." Da sauri Farida ta miƙe. Ba ta daɗe ba ta dawo riƙe da abin da Batul ɗin ta faɗa mata. Kaɗan ta ci ta ture ta ce ta ƙoshi. Ta kwanta bacci. Farida kam kallon ta kawai take yi, jikinta duk yayi sanyi. Sai ya tabbatar baccin Batul ke yi sannan ta tashi ta sauka ƙasa don ta fara jin yunwa. Sai a sannan ta tuna da girkin da ta yi musu. Momin ta yi ta tsiyayo juice ta yi sama da shi. Duk bayan seconds sai ta kalli Batul ta tabbatar tana lafiya. Batul kan bacci take yi sosai, lokaci lokaci takan buɗe ido suna haɗa ido da Farida za ta sakar mata murmushi ta ci gaba da baccinta. Abin har tsoro ya fara ba Farida. Har Maghrib Batul bata tashi ba. Sai da Farida ta gari yayi duhu sannan ta tada ta ta su yi sallar Maghrib. Tana farkawa ta ce, "Ya Abu fa bai dawo ba?" Farida ta ce mata eh. Take mood ɗinta ya canza, ta haɗa rai ta yi toilet abinta. Ko da ta fito ƙin yin magana ta yi Farida har sai da ta gaji don kanta ta yi shiru. Kallon ta Farida ta yi tana murmushi don ta kasa daurewa da sudden behavior nan nata. Ta ce, "In basi, Ko dai baby za a sama yayana ne wannan rashin lafiya haka? Kunya duk ya rufe Batul, ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Baby kuma? Wani irin baby? Malaria nake ya kama ni." Dariya magana ya ba Fari, ta ce, "Ko ba malaria ba, ai Naija muke, dole ki ce malaria kike." Bata kula ta ba dan ita rashin zuwa Abu ke damunta. Ita ma Faridan ba dan ta yadda ta ƙyale ta ba, haka ta zama wata shiru shiru har 10n dare tana tsammanin dawon shi, amma bai zo ba har 11, har sai da Farida ta gane shi ma Abu gaba ɗaya hankalin shi na kan Batul, gashi ta zama shi na. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.